Kuma ba wani abu muke yake wahal da mu ba, shine ita ƙasa ana gina ta daga gidaje ne.
Haka.
Gida ɗaya, gida ɗaya, gida ɗaya, in ka haɗa sai su zama su ne layi.
Gidaje.
Wannan layin shi ake kira layi kaza da layi kaza, sai a ce unguwa kaza ce.
Unguwa kaza.
Wannan unguwar ce ake kiranta ta zama ward, ta zama local government, ta zama state, ta zama ƙasa gaba ɗaya.
Haka.
Kuma duk wanda ka gan shi an ɗauko shi an ce maka shugaba ne, ko da shugaba ne mai kyau, ko da shugaba ne mummuna, yana wahal da mutane, shi ma dai product ne na me? Na wa'annan gidajen da ake magana.
Na wannan gidaje. Ƙwarai kuwa.
Sannan kuma haka da sarki, da malami, da alƙali, da boka, da mata mu mishi riƙo na gaske, da kila ba mu samu kanmu cikin matsalar da muke ciki ba.
Sosai.
Da mun zama tarbiyya da gyaran al'umma da gyaran mutane da ba su ilimi da kiwon lafiya da kuma abin da ake ce ma focus, shine a ba su orientation mai kyau, shine a wayar ma mutane da hankali da dalilin da yasa suka yi aure, me yasa suka yi aure, me za su gani in sun yi aure, idan auren ya ɓaci menene ya kamata ya zama remedy da sauransu. Da counseling, wuraren da ake ce ma therapy da inda ake ce ma counseling da irin tests ɗin da ya kamata a yi kafin ya aure. Idan ya zama mun sa wannan abubuwa cikin al'ummar mu, to muna ganin za a rage wasu wahaloli da muke sha yanzu a lokacin.
Har da matsalar shugabanci ma kenan.
Har da matsalar shugabanci. Ƙwarai kuwa, idan mun gyara gidajenmu lallai za mu samu gyara zuwa ga shugabannin da za mu samu.
Shugabanni. Sosai kuwa.
Saboda shugabannin su ma product ne na gidaje.
Na gidaje ƙwarai.
So babban abin da ni nake jin daɗi akan wannan shiri kenan na farko. Na biyu, ko da yaushe mukan yi gaban mu dawo baya. Wani lokaci mukan yi magana kan zamantakewa, an riga abin ya riga ya faru, da kuma za a ji daɗin wannan zamantakewa. Yau kuma wannan topic ɗin da ka kawo mana, ka ce ku masu jin tsoro. Me yasa samari suke jin tsoron shiga daga ciki? Mu haka muke ga shiga daga ciki shine kai aure. Za ka ga saurayi wani za a ce bari in samu aiki, sai a samu aikin. To bari dai ko na samu aikin ina son kaza, za ka ga ko aikin ma bai ba da sauƙin a samu Mata da yawa kai ka yi tambaya saboda maza.
A samu a shiga daga ciki.
Me yasa mazajen ba su yi? So su mata ma da yawa suna ƙorafi. Yani na yi saurayin yau shekaran mu 5, shekaran mu kaza tare da shi. Kaga sai ga shine lokacin ne baya so.
Ƙwarai kuwa.
Yauwa, to yanzu kaga inda muke son mu tattauna, su yanzu mazan su buɗe kunnen su su ji, su matan su buɗe kunnen su ji. Sannan mu kuma uwaye da muke da 'yan matan da mu da samarin, sai mu ma mu buɗe kunnen mu mu ji saboda mu sawwaƙa ma samarin, mu sawwaƙa ma 'yan matan suke zulumin cewa zai fito ko bai zai fito ba, a samu dai abin da ya kamata a yi a yi aure.
'Yan mata. A sauwaƙa ma kuma iyayensu kansu.
A sauwaƙa ma uwayensu. So a wannan lokaci zamani ne ya canza. A zamanin da aure ba wani abu ba ne wanda ya fi mutunci da shiga cikin wani girma wanda za ka shiga. Kuma a lokacin da sai kasance uwaye da kansu ma sukan zaɓo mutum mata, ita ma mata akan zaɓo mata miji, kuma a musu aure ba su ma san juna ba. Kana makaranta, kana jami'a ko kana ma secondary school, ka je boarding, ko da za ka dawo daga boarding sai dai ka ce maka wancan ɗakin ka ne, wacce ita ce matarka.
Wacce na ciki.
Ran da za ka shiga ɗakin nan shine rana na farko da za ka fara ganin ta, kuma haka za ku yi mu'amala, kuma haka za ku gina soyayya, kuma haka za ku haifi yaran ku da komai.
Sosai.
Amma haka zamani ya riga ya sauya. Yanzu samari da 'yan mata ana son a dace saboda a samu a yi soyayya da sauransu. So babban abin da ya ba samari tsoro ya zama na shiga daga cikin yana da wahala a wannan zamani ɗin. Na farko akwai abin da ake ce ma instability na ko mu dai fara ma da abin da yake farko shine niyya. A farko dama ko ma mun je nesa sai mun dawo kan niyya. Wani lokaci babban abin da yake ba tsoro yaro tsoro idan zai shiga cikin aure ko saurayi shine na farko niyyar da yake da ita da kuma alaƙar shi ta sanin menene hukunci na Allah game da arziki.
Dole, dole
Wani yana ganin gogewa da dagewa da jurewa wurin nema shi ke kawo.
Wurin nema. Arziki.
So kuma mun samu labari ba ɗaya ba biyu ba goma ba wanda an yi auren an samu arziki, wai an samu aikin, an yi auren kuma aikin ya tafi shi.
Sosai kuwa.
Saboda hukunci na Allah Subhanahu wa ta'ala.
An samu kam. Da yawa.
Wani kuma lokacin za a ce ana neman mai kuɗin kuma an samu mai kuɗin kuma kuma kuɗin a zo babu kuɗin.
Daga baya a zo a samu.
To kaga wannan tsoron kaga yana ta'allakali da me muke magana, muna ta'allakali da imani.
Haka.
Cewa tun ran da aka haife ka Allah Subhanahu wa ta'ala ya rubuta maka abin da za ka samu. Kuma malamai sun yi bayani cewa ba za ka bar duniya ba sai arzikinka ya bari. Kuma a lokacin da muke magana wayannan masu kuɗin da muke maganar su yau da manya-manyan gwamnoni da manyan permanent secretary, dukansu da za mu koma mu yi rewinding mu ga lokacin da suka yi aure.
Za ka ga mutane wanda suke aure kila a cikin ɗaki ɗaya.
Sosai kuwa.
Wasu kuma ma kila ba su samu inda za su zauna, baban shi ya ba shi ɗaki a cikin gidansu, ya fara zauna da matar a hankali a hankali.
A hankali a hankali.
Su ne waɗannan mutanen da muke ganin su a Abuja. Su ne wannan bukukunan da muke gani wanda zan kawo kan shi wanda yake tayar ma samari da hankali. To amma in ka duba za ka ga uwayen sun fara su ma ba tare da wannan babban duka wani abun da muke gani ba.
Sosai kuwa.
So babban abin da ya faru, idan ka kyautata niyyarka, shi abin da ake cewa idan ka yi niyyar aure kana saurayi, abin da Allah kawai ya ce maka fa'iza azamta shine idan ka yi niyya, shine ka taki gyaro, ka shirya abin da ka shirya yin auren, ka hango inda kake son ka je, to fatawakkal alallahi, sai ka yi tawakkali zuwa ga Allah subhanahu wa ta'ala.
Zuwa ga Allah Subhanahu wa ta'ala.
Sai Allah ya kama maka, sai ka roƙi Allah ya kama maka. Ko kai musulmi ne ko kai kirista ne, duka dai Allah ne za ka nema ya kama maka kan abin da za ka yi. Saboda ciyarwarta da shayarwarta shi ne sa za ka ga malamai cikin shi yasa nake son in magana ta hangon addini da imani farko kafin mu shiga cikin ta rayuwa. Shi arziki malamai sun tabbatar cewa matar da za ka zo ka aura da 'ya'yanka da za ka haihu dukansu ba za su ci cin dukiyarka ba ne, za su zo da dukiyarsu. Mu musulmai mun sani ma a gado ma Allah sai ya raba gadon shi saboda ya tabbatar mana cewa dukiyarsu ce. Haka nan duk wanda ka gani za ka je ka aure ta, ba je ka je ka auro jari ba ne. Ina ba za ta zo da arzikinta, to wannan ba abin tsoro ba ne. Abin da ake so shine zuciya wadda tana da wadata, kamar mun yi program kan wadata sati 2 ko sati 3 da suka wuce. Ki auri wanda yake, abin da aka ce ki aura ke mace, an ce mutum da yake good man. Wanda aka ce maka mutumin kirki, kaga akwai abubuwa da yawa da ya involving ɗin mutumin kirki. Na farko, saurayi ya zama kana da kyakkyawar alaƙa da uwayenka a gida, da baffanninka, da 'yan uwanka. Kai ne wanda zumunci duk inda aka same ka za a ganka ka je. Duk wani kawunka ya san wane ne Idris.
Haka.
Kada ka zama saurayi ne ka taso wanda gidanku kana ma kowa rashin kunya, ko an san ka da shaye-shaye ko da ɗaukan abubuwan mutane da sauransu. So wannan idan ka ji tsoron aure, dama ya kamata ka ji tsoron aure saboda baka gina kanka ba. So abu na farko, na biyu da muke son magana shine gina kai ɗin. Ya zama ka san kai wane ne. Duka saurari abin da nake kira a kansu wayanda suke son shiga da ciki suke su yi aure shine babban mafi amfani a lokacin da kake tunanin za ka je ka yi aure ko kana son ka samu mata ko kana son ka samu ka zauna da wata, to ka fara tunanin cewa kai ka fahimci kanka. Fahimtar kanka yana da amfani ko a business ne ko a wani abu da kake son ka yi. Babu wani abu da za ka ci gaba na duniya ba tare da ka fahimci kanka ba.
Ka gane me za ka iya yi.
Ka gane kai wane ne tukuna, meye matsayinka, a ina kake. Ta haka nan za ka yi la'akari da gidanku. Kaga maganan ka ari marsandi ɗin abokinka ka tafi, ko ka ari agogon abokinka ka tafi, kaga duk bai taso ba saboda a lokacin ka yarda da kanka kuma ka yarda da matsayin inda Allah Subhanahu wa ta'ala ya ƙaddare ka.
Ka je
So idan ka yi niyyar yarinya da budurwa da kake son ka je ka nema, za ka kalli budurwa wadda ta yi daidai da wannan inda kake son ka tafi. Shine ka fahimci kanka, ka fahimci meye future da kake son kai ma rayuwarka. Kana son ka yi aiki ne, kana son ka yi ɗan sanda ne, kana son ka zama soja ne, kana son ka zama likita ne, to sai ka fara tunanin wace irin mata ne ya kamata ta yi daidai da irin wannan rayuwar da kake son ka yi. Wane irin gida ne ya kamata ka je ka auro matar da ya kamata ka yi. Sannan saboda issue na aƙida da sauran abubuwa wanda kila kai kana son ka yi kulle ko kana son ka yi wani abu, to kaga aƙida tana cikin abun da ya kamata ka kula da shi, wane irin aƙida ya kamata ka nema.
Aƙida ya kamata ka nema haka.
Sannan kuma ka yi tunani wane irin gida kuke da shi. Shi yasa na ce ya kamata ka san gidanku, ka san baffanninka, ka san abubuwan da kake. Saboda saninka ya fi zama amfani a lokacin da za ka yi aure akan ita waccan da kake son ka je ka aura. Saboda sanin kanka da sanin kana da fushi ko baka da fushi, kana da haƙuri ko baka da haƙuri, duk sauran abubuwan da yake attribute naka da kasancewa kana da su, su ne za su taimaka maka na irin matar da za ka je ka samu. So in kai ma kana kai ma wuta ne, yarinyar da budurwar ka je ka famu ita ma ba ta da haƙuri. To kaga sai zai muku wahala, sai ga zaman ya ƙone.
Zaman zai zama wani abu ƙwarai.
To kaga idan mutum ya sani na biyu bancin kana da imaninka, ka yarda da Allah, ka yarda da ƙaddara ta khairin da ta sharrin, sannan ka nema cewa arziki daga Allah yake zuwa, sannan kuma ka san kanka. Na uku to shine sai ka fara sanin cewa to aure fa responsibility ne. Responsibility ne, kana son ka ƙara wani abun amfani ma al'ummar duniya. Kana son ka samu mata ka yi aure saboda kana son na farko ka ƙara daga cikin abin da addininka ya ce ka yi, wanda malamai sun tabbatar cewa ba wajibi ba ne, amma kuma yana daga cikin cikala da kamala.
Wasu daga cikin annabawan Allah Subhanahu wa Ta'ala sun yi aure. So kaga na farko ka abin da kake ji. So amma me manufarka na yin aure? Saboda wasu mazajen da yawa, samarin da suke son su yi aure, ba su shimfiɗa ma kansu menene yasa nake son in yi aure ba. To wannan rashin sanin menene yasa nake son in yi aure yakan sa ka je ka nemo irin wadda za ka sha wahala hannunta. Sannan kuma ka ji auren yana baka tsoro. So saboda baka san wace ce kake so ba, saboda baka san me kake son kai da auren ba, to kana fara tunanin cewa kana neman wata ce wadda za a yi gagarumin biki saboda babanta yana da hannu da shuni.
Auren jari.
Kana son ka yi auren jari, kana son auren da an duba, ko kuma kana son ka yi auren mace mai kyau wadda za a yi pre-wedding picture masu kyau a sa. Ka ga yanzu a cikin calculation ɗinka ka riga ka cire cewa kana son ka haifo wasu mutane waɗanda za su ba da nasu gudunmuwa a ci gaba. Imaninka, ka san kanka, yanzu gashi ka kawo gaba kuma ka san ina ne za ka je, shine future naka.
Sosai.
So ka ga yanzu in wanda ya haɗa wa'annan abubuwan guda uku, Malam Idris, ga kanan ka haɗo wa'annan, ka san bayarwa da samun da abin da za a yi duka yana zo daga Allah. Sannan ka face inda Idris yake, menene Idris yake buƙata, wane ne Idris, mai fushi ne, mai haƙuri ne, wani irin mata yake so. Sannan ya hango forward cewa can gaba zai nemo wata mata wadda za ta zauna da shi ya haifo yara wa'anda yaran nan suna neman abin da ake kira tarbiyya da orientation da girma, wa'anda su kuma za su zama benefit da al'umma, wanda za a kira su a ce lallai gwanda da wane ya zama ya zo duniya. Saboda zuwan shi duniya ya halatta mana kaza da kaza, wanda shi ne ya zama ma inventor na kaza ko kaza da aka samu a kai. Su wayannan abubuwan su suke missing a wurin samarin yanzu. Abin da yasa sai in kawo muku bayanin abin da yasa wannan abun suka samu matsala. A cikin wannan hanya na farko, shi samu da rashi, zuwa makaranta da samari suka yi da karatu da suka yi da kuma abin da suke karantawa, an canza musu tunaninsu daga cewa Allah ke badawa, Allah ke hanawa. Kowa na ganin gwagwarmayar da zai yi da kutsawa da zai ta rayuwa ita za ta bashi abin da yake son ya samu.
Da yayi na rayuwa, karatun da yayi da sauransu.
Kaga yanzu lissafi na farko da muka gina, kaga mun warware shi da wannan.
Ƙwarai kuwa.
Na biyu, wane ne kai? Sai mutane yanzu mahi yawanci 98% ko kuma 90% na samarin da muke da su yanzu suna ɗaukar 'yan abin da abokanansu suke gaya musu. Su ba su yadda da su wane ne ba, bai yadda da shi abin da zai iya yi ba, kuma yana son ya samu validation, shine yadda ta abokanan shi akan yarinyar da yake son ya aura. So da haka idan ya ga yarinya ma sai ya ji sa kunne ya ji abokanan shi sun yadda suka yadda da ita ko ba da ba.
Me abokansa suke cewa a kanta.
Kyauta ya yi daidai da abin da abokanan shi suke so, ko kuma yana daga cikin waɗanda ya kushe budurwar wani ko ya kushe auren wani. To yanzu shi kuma sai ya zama abin na bin shi yana damun shi, shi ma ya za a yi yanzu bai kushe wannan ba. To ka gani da muna yanzu a cikin magana da muka yi mana yanzu mun yi magana cewa mutum ya san kanshi.
Ko da ita
To amma in ka duba yanzu yaran wannan zamani, how many percent ne kake ganin sun san kansu?
Gaskiya, gaskiya ba su da yawa.
Kaga kayi wasu da yawa.
Ƙwarai kuwa.
Kaga da yawa daga cikinsu yanzu sun zauna a yi defining musu menene, kuma society musu defining menene ya kamata su yi, wani irin aure ya kamata su yi.
Rashin sanin kanka yana ɗaya daga cikin kana jiran sai abin da abokanka suka ce akan budurwanka yana ɗaya daga cikin rashin sanin kanka.
Ƙwarai kuwa. Ƙwarai kuwa, yawwa. Kuma yanzu akwai abokinka guda ɗaya da in ya tsarge ta ya ce ka ma ga hancinta kamar guntun wando.
Shikenan sai ka kai ma.
Daga ran nan ba ka ƙara son ta, ba ka ƙara koma saboda wannan abokin naka bai yi validating ɗinta ba.
Ƙwarai kuwa.
Ko kuma wani abokinka ya kalle ta ya ce kai wannan muryar ta bata da daɗi. Kai kila ka ji daɗin muryar, amma saboda budurwar ka ji ta kamar na bebin roba. Sai kai mata ne kai mata ka dai, ko kuma kila ba sakwata ce mutanen mu sai ta buga wannan sakwatancin namu. Sai ka ji ka ce kai wannan duk bata yi ba, ko kuma ka ji tana irin magana ba ta haɗawa da English.
Bata yi ba,
Ka san ana son a ga in ka ga ya sayi budurwa ya ji duk lokacin da yake magana da budurwar yana ɗan yauwa tana ɗan haɗawa, tana ɗan jefa turanci.
Tana ɗan haɗawa da
Ba ka da definition. Baka gane kai wane ne ba, kuma baka yi defining kuma baka san abin da kake so ba.
Baka san abin da kake so ba.
Yanzu duk ka zauna ka tsaya kana nema ma wasu abin da kai kake so. To ya za a yi wani ya zaɓa maka abin da kake so fiye da kai da ka san kanka?
Ƙwarai kuwa.
To kaga mun ɓalla wancan na farko, mun ɓalla wannan na biyu.
An ɓalla biyu.
Kaga an ɓalla biyu. Na uku muka ce sanin inda za ka kai rayuwarka. Kana son ka zama dakta, kana son ka zama injiniya, kana son ka zama babban malami, kana son ka zama babban alƙali, kana neman wata wadda za ta taimaka maka wannan rayuwar, ta taimaka maka da tsare maka gidanka da tare da tarbiyyar 'ya'yanka, ka samu samun wannan abin da kake so. To yanzu ba mu san kai ba a samo ka ba, saboda ba a san kai wane ne ba, an kasa defining ɗinka. To yanzu ta ina ne daga nan za ka yi wannan hange? To a wannan gaɓar da ake ciki lokacin kake son ka hanga zuwa cikin future, sai fina-finai da suka fito Da wannan waya da ta fito sai ta dira a tsakiya. Dirarta da ta yi a tsakiya sai ta nuna maka cewa akwai abin da ake kira pre-wedding picture. Bayan an yi pre-wedding, ga irin lefe. Wuraren mu na Sokoto ana ce wani abu na gani ina so, Wanda shi kaɗai idan saurayi ya gani zai ji gaban shi ya faɗi.
so.
So wa'annan abubuwan sai ya zama na kuma social media kullum ka buɗe sati ana tallar sababbin ɗaurin aure ne. Kai kuma kana tunanin ya za a yi yanzu, me yasa zan yi aure yanzu tunda ban shirya ba, ni ma ba zan shiga cikin wannan da ake yi ba. Kuma dama ka an saka a wani hurumi kuma ka yadda. To yanzu kuma gashi kuma wannan fina-finai da TV da bukukunan da kai ka tafi da dinners ɗin wasu da ka tafi, kai kuma yanzu ya firgita ka. Abokinka ya zo ya baka labari ya ce a dinner a hall kaɗai da ya kama a Arewa House an kashe naira 800,000 misali. Wani ma an ce maka tent ɗin da aka yi aka zo aka yi auren su naira miliyan 7 aka kafa tent ɗin nan. An ci abinci, ko wani abinci da aka kawo na mutum ɗaya da aka ci a wurin nan akan naira 3,500 aka ba da plate, ko kuma ma wani wuri ma ana ba da kwasa-kwasai na cin abincin ne akan naira 10,000. So haka Kuma an raba souvenirs.
An raba souvenirs kuma.
A wani ma da ka gani an nuna an ba da souvenirs har da irin su Har da iPhone da sauransu.
Har da iPhone.
Yawwa. So kaga an riga an karya ma samari zuciya, wanda in mun kawo sati mai zuwa za mu magana mata, su ma za mu gaya ma matan me yasa suka zaune ba su da mazan, saboda su ma yadda aka karya musu tasu zuciya. So yanzu kaga namiji na farko babu tawakkali ga Allah Subhanahu wataala.
Tun farko.
Sannan babu yarda da inda ka fito. Sannan wani ma har ƙoƙarin yake canza wane ne mahaifin shi.
Saboda irin wannan.
Saboda me? Saboda wannan canza shin da aka yi. Tunda an riga an yi defining din shi yanzu, an ce ba shi ba ne Idris, an ce shi ne wani abu. To yanzu ma yana ganin unguwarsu ma bai kamata a ce shi ya ce shi dan unguwa kaza ba ne. Da haka sai ya faɗi gidan wani uncle ɗin shi wanda yake GRA, ko ba gidan uncle ɗin shi kila amma Baskwata uncle ɗin shi yake zama, kila ma uncle ɗin ma bai san yana zama a Baskwata ɗin ba.
Rayuwar bogi.
Rayuwar bogi. Amma yana son ya tarkata wannan rayuwar ya nuna saboda me? Saboda ya samu validation na wani abokanan shi, sannan kuma ya samu yardarta akan yanzu ba Idris ba na wannan abun da aka ɗora shi akai. So kaga tun nan wani an riga an ɗora aure akan ƙarya. So shine kuma ake shiga ciki, sai ga wani lokaci wata 3 ma da auren ba a yi ba, auren ya samu ya warware. To abin da muke kira samari ko da yaushe zama ba tsoron ba ne. Akwai abin da ake ce ma being careful daban, shine la'akari da abubuwan da ba su kai ba, shine muke magana. Amma tsoron cewa lokaci bai yi ba, a lokaci na Allah Subhanahu wata'ala ne, kuma arziki yana zuwa daga wurin Allah. Abin da ake so shine wadatar zuciya. A sati biyu uku da suka wuce mun yi magana kan wadatar zuciya. Idan ka zama you are contented, kuma ka yarda da kai kai ne Idris, ko kuma ni Ibrahim ni ne Ibrahim, na yarda cewa wannan rayuwa ta ce, kuma na yarda cewa ni ɗan dangi ne. Saboda me? Ko da yaushe ko ranar Juma'a ne ina tura ma baffannina da uncles ɗina, in tura musu saƙo ko in gaishe su ko kuma in shiga wani shiga in ruwa in yi tsaki. Shine ake kiran shi zumunci. Ya zama kana da zumunta a ciki. So duk wanda yake ɗan dangi yana da zumunta, auren shi na zuwa mashi da sauƙi.
Gaskiya.
Samari su fahimci haka nan. Saboda duk abin da kake ganin nauyi ne a wurinka, Allah sai ya ɗora shi akan wani kuma sai a warware maka shi cikin sauƙi.
Amma sai ka kasance kai ma kana yin
A sai ka yarda da kanka kuma ka yarda da Allah. Ai sai da muka kawo shimfiɗa, ka yi niyya kyakkyawa, ka yarda cewa Allah ke ba da, Allah ke hana, sannan ka samu orientation mai kyau, kuma ka yarda kai ne, kuma ka yarda kai ɗan zumunta ne, kai ɗan dangi, kuma kana zuwa kana gaida kakan yayyanka da kakanninka, kana zuwa musu hutu, an san cewa kana tare da su. So idan aure dama shi aure al'umma ne ke yi maka.
Kuma in wani abu ya taso kai ma kana ba da.
Mu da shi ce maka a lokacin dama za ka ga baka da komai, baka da shirin, baka shirin da kuma za a maka mata. Amma yanzu abin da ake son ka dan shirya, saboda akwai haya, akwai sauran abubuwa da kai ma ka ɗaura ma kanka abin da yake ke ɗaura daidai da kai. Kuma idan aure kake da shi wanda bai kamata sai ka fita gidanku ba, za ka iya zama ka fara daga gidanku, shi farawa ake. Sai zama dai kana cikin waɗanda zuciyar shi tana kullum cikin nema. Wannan wurin bai ishe ni zama ba, ina son in ƙara gaba, in samu in je in ƙaru, in zama wani abu. To mahi yawanci samarin da ake samu yanzu, matan sukan nemi wayanda suke ƙarya, mazan su ma su zo suna ƙarya. To da za mu cire wannan layi na ƙarya, tsoron da yake ciki, mahi yawancin tsoron da ake samarwa a cikin samari duk ya tattara ne akan waɗannan abubuwan da aka bari, wayanda su ne common values, shine kamar abubuwan da da suka yi mana amfani, wanda idan muka cire su yanzu sai ya zama mana su zama mana. Sannan idan na zo kan uwaye su kuma, saboda na gaya maka akwai matar ita da za a aura wadda tana cikin masu ƙara ma shi yaron tsoro, sannan kuma akwai su uwayen nashi su kuma da suke bashi tsoro. So mu da ake kiran mu uncles, da mu da ake kiran mu aunties, da mu uwaye na wannan yaro, Ya kamata a ce mun nuna musu gaskiya, mun gaya musu kuma labaran namu aurarrakin da muka yi da lokacin da muka yi shi da irin rashin da babu lokacin da muka yi shi kuma a ko lokacin da muka kai yanzu. Sannan kuma mu nuna mishi cewa mun yarda da lokacinmu kuma mun yarda cewa lokaci ya canza, wanzu zamanin su ne. Amma komai ana yin shi sai akwai abin da ko da baka yi shi ba auren ka will never be abin nan. Dan yau an ce baka yi pre-wedding picture ba, baka yi dinner ba, baka yi sauransu ba, babu inda za a je a kafa a cikin ma'auni a ce kai baka da aure ko kuma auren ka bai yi ba. Kuma ko da wannan kana tunanin cewa abokananka za su riƙe ka haka nan, lalle ko a cikin abokananka kai ba baƙauye ba ne dan ka ƙi kai abin da kowa yake yi.
So ya matsayin lefe yake a irin wannan batu?
Eh, na fara yanzu da na gani ina so wanda na kawo shi da matsalar lefe. Shi yasa muka ce kaga a lokacin da na kawo ku na tsakiya, na ce za ka tsallaka zuwa za ka yi aure. Za ka auri wa? Na ce za ka auri wata mata wadda za ta taimaka maka, ta natsan maka da rayuwarka, ka girma har ka samu ta haifa maka, ta kula maka da gida da wannan dukiyar da kake son ka kawo, ta kula maka shi har ta ɗauke ka ne. Abin da nake ƙoƙarin yi bayani a nan wuri shine a lokacin da ka haɗu ka yadda da kanka ka kuma sa za ka yi wannan abu, ka riga ka san menene mace, shine ake kira worth. Ka san worth, ka shine ka san darajarta kuma ka san tsadarta. Shi yasa za ka ga wasu garuruwa za a ce sisi ake biya, wani wuri kaza ake biya. A lokacin da kake son ka ɗauko wanda baka da lafiya ma za ta taimaka maka wurin kula da lafiyarka da kula da lafiyar 'ya'yanka da kuma dukiyarka. Ko da a ce maka ma a banza za ka ɗauka, ka san cewa wannan yarinyar haihuwar ta aka yi a wani gida.
Dole.
Na farko sai ka fara da tunanin cewa wannan fa yarinyar da za ka je ka auro, mahaifiyarta tana son ta, mahaifinta yana son ta. Banda wannan zamani wanda shi ma za mu zo mu magana shi sati, abin da ke ba mata tsoro, saboda yanzu matan suna jin tsoro saboda ubansu ne ya haife su, mahaifiyarsu ta haife su, amma yanzu sun tsane ta a cikin gidan saboda bata yi aure ba.
Ƙwarai kuwa.
Kaga matsala ko?
Matsala.
To abin da nake son yanzu mu dawo ga uwayen da mu masu hankali masu son 'ya'yansu, wanda auren ba shine za mu tilasta musu ba, amma samun miji na gari shine ya fi zama mana a hau. Dan haka za mu ɗauke ta mu ba da saboda mun san darajar ta, ba za mu ce mu ba da ita wurin kowa ba.
Saboda ta daɗe ba ta yi aure ba.
Dan da ba ta yi aure ba. Dole mu batta har Allah ya kawo mata wanda za ta samu kwanciyar hankali, ya fi mu sa ta hannu wanda za mu zama muna da na sani. To kai ma da za ka yi aure sai ka kalli aka ce maka ana lefe a gidansu. Idan kana da abin hannunka kuma kana da ɗan niyyar abin da za ka kai, kuma ka yi samu niyya kyakkyawa daga can, kuma ka san Allah shine ke juya zukata, don haka nan idan ma ka kai ba abin da za a kushe maka, kuma ka samu ka gina ta, ita ma an gina ta irin tunanin da kake da shi, Allah ya taimaka. Nawa ne Malam Idris aka ce maka za ka kashe wurin lefen mace? Na farko za ka tunanin cewa kayan nan kai za ta sa masu.
Ƙwarai kuwa.
Banda kuma yanzu wani ƙirƙirwa na banza da aka yi, aka ce kuma sai kama uwayenta kayan sawa, sai kama mahaifanta kayan sawa. Duka abu ne aka kawo shi na al'ada, amma kuma sai aka ɗauki inda hanyoyin da kuma ba su dace ba, wanda har ya zama an tsawwala. Wani zaka ga an ce banda wa'annan akwatunan nata akwai akwatunan gwagguna, akwai na kaza da duk zaka haɗa. Wannan kuma ya taho da ƙarfin da mutum yake da shi, amma dai wani za ka ga bai ji zafin wannan abun ba saboda me? Saboda yana ganin cewa ta yi daidai da abin da zai iya ba da wannan, saboda me? Saboda ya fahimci darajar ta da ita Amfani da za ta yi mishi a rayuwar shi har zuwa ga 'ya'yan shi har zuwa ga mutuwar shi.
Darajarta ya kai wannan matsayin. Wato kowace mace da darajarta take tafiya.
Darajar ta ɗin za ta zo. Ai babban abin da yake kashe mu a nan ƙasar Hausa shine rashin sanin darajar matar da za mu aura da kuma rashin sanin amfaninta. Kai ne fa ka bar kataɓaren gidanka ko ka bar gidanka ko ka bar ɗakinka, ka bar mutum ya yi maka tsaro, ya duba maka. Na farko ta tsare kanta, ta tsare farjinta, ta tsare komai nata, sannan ta tsare dukiyarka, ta tsare maka mutuncinka, sannan ka tashi ka yi tafiya. Wani ma ya je cin rani. Don Allah wannan matar ya kamata abu ne wanda ya kamata ka yi valuing issue sai ka yi ban shi.
Ƙwarai kuwa, ya kamata ka yi value.
Bayan haka nan kuma ga 'ya'yanka da ba su lafiya, da tunaninsu da girmansu da abin da za a kira su da sunanka a ce wane Ibnu Idris, ita ne za ta girma da su. Wannan ya kamata a ce al'ummar Hausa muna ma mata irin wannan kallon da muke musu?
Gaskiya bai kamata ba.
Kaga bai kamata ba. To idan yaro ya tashi ya zo, sai mu shigo cikin kamar hita batun malihin lefen da ka gan shi, mahi yawanci wasu 'yan aunties ne su ne ke kyacewa su ce ai atamfan ma guda kaza ce. Kuma ita da za ka yi ruwanin lokacin da aka aurenta, Allah na tuba, kila ita atamfan da ma wannan ta samu ita bata samu ba. Su haka suke a wurin biki suna nan.
Ƙwarai kuwa.
Su antuwa ne. Eh, su kawai a dube ka zuwa kallon kayan mutane a kalla a sa baki. To shi ce ma za mu kira su. Saboda yana daga cikin abin da ke ba wannan yaran tsoro. Tunda yana daga cikin abin da ke ba yaran nan tsoro shiga daga ciki. To ya kamata mu kuma mu rage musu tsoro a cikin waɗannan abubuwa waɗanda ba su zama dole su ne ake zaman aure da su. So ya kamata tun yaro yana tashi ana fahimtar da shi cewa muhimmancin aure a gaban shi da muhimmancin matar da zai kai gidan shi. Don haka nan ba za ka riƙa jin kai boss boss ba ne, duk abin da ta yi ka ce ba ta yi daidai ba, ka ce mata ƙwaƙwalwar mata gare ta, ka ce mata wasu kalmomi. Idan ka ji miji ya faɗa wa mata, wallahi Malam Idris, za ka san cewa to bai ma san darajar mahaifiyar shi ba.
Gaskiya kam.
Ni na sha mutane da yawa zan ga yadda suke tirte, wai kuma dan yare na wayan mutane, wai sai a ce yana son mamashi. Ina yake son mamashi? Wayannan matar da kake ma wannan rashin mutunci, ita ma maman wasu ne. Yadda kake ji da mahaifiyarka, haka su ma ƴaƴanka suka za su ji da mahaifiyarsu.
Ƙwarai kuwa.
Yadda kake gani an faɗi wani abu game da mamanka, zaka iya tukar wani, ka yi duka, ka jawo shi.
Zaka ji haushi. Haka su ma 'ya'yan naka.
To me yasa kake gamu kuma wannan ba ma'ana cewa ba matar wani bace. Dan haka nan kaga idan ka san darajar mace, ko da motar gari kasuwa ka shiga, ko da keke napep ka shiga da kai da mace, ya kamata sanin darajar mace ya sa ka san wace irin mace ce ka ɗauko.
Sosai kuwa.
So wannan yana cikin abin da nake jin daɗin wannan shiri da shi. Wannan shirin ya zama shiri ne wanda zai taimake mu at least mu san menene muke ginawa a gidajenmu. Saboda wannan abin da yake ginawa zai yi tasiri a unguwarmu, zai yi tasiri a state ɗinmu, zai yi tasiri a ƙasarmu na irin mutanen da muke ginawa.
Gaskiya.
So idan muka tashi mu muna aunties ɗin nan da ya zama mu kuma uwaye nan da muke rena abin da aka kawo na abin da muke da kuma sauwaƙawa. Saboda idan na ga yaro ya zo kuma yana so, ko ni ne uban yarinya, har ina iya taimaka mishi in ɗauke mishi wasu nauyi na wasu abubuwa, hankalin shi zan duba. Shi yasa muke son mu yi breeding. Yanzu wannan tsarin da muke turowa duk ƙoƙari muke ka haifa mana wasu yara irin ka masu hankali wanda ba za mu sha wahala ba wurin ka. Yadda muka sha wahala yanzu naka na samo maka yanzu. Su zamanin su ya zama mun samu sauƙi saboda lokacin su ka sa musu ilimi, suna da addini, suna da fahimta, sun san me ya kamata. To yanzu idan kai ka sha wahala ko ka samu divorce, ka zazzage ta, ka rabu da ita, ka je ka auro wata ƴar shaba irin ka, duk akan ku ƴaƴan su ma suka taso suka yi irin ka, kaga yanzu kai yanzu ɗaya ka gina mana irin ka, ka haifar mana irin ka, banda kuma bazawarar da ka saka mana cikin unguwa, kuma ka zo ka auro mana wata ƴar shaba irin ka, kuma ka aje mana wasu yara ƴan shaba irin ka.
Ka haifar da irin ka da yawa da yawa
Yanzu kai kaɗai ka haɗa mana ga bazawara ɗaya nan ka aje mana wadda za ka bar ta gefe.
Ka bar ta can gefe.
Ka haɗo ta sabuwa yanzu wata maraji irin ka. Da wayannan ƴaƴan da ta bari ita kuma ka haɗo su na wurin yanzu ko makaranta ba ka kai musu.
Da wanda wannan ta haifa.
Da wayanda wanda ta haifa su ma duk sun bi halinka. Yanzu kai kaɗai ka haifa ma al'umman musulmi at least mutum tara ko mutum 10 na tashi hankali. Yanzu ka kyauta mana?
Na fa
To shi yasa muka ce cikin karatun tun farko muka ce na farko sai ka san ina zaka je, sannan kuma wani irin ƴaƴa kake son ka haifa, sannan wani irin, saboda ka cire zuciya. Idan ka cire wannan ka sa wannan a zuciyarka, to Allah subhanahu wataala sai cire maka tsoron, sai gane cewa kana tare da Allah a cikin wannan tafiyar da kake son ka. To jin za kana tare da Allah cikin wannan tafiyar sai ta baka wani ƙwari, sai ka ji wani ƙarfin gwiwa, sai ka ji wani daidaito, sai ka ji wani wadata cikin zuciyarka, sai ka ji hankalinka ya wani kwanta, sai ka cewa lalle wannan abun zan iya. Shi kuma yadda za a yi abun sai ya ga ta inda baka tunani baka zato sai ya ga aikin ya zo. Wani ma in gaya maka yana ran da ya aje tsoron aka sa ranan da duk yana ta tsoro shekara ɗaya, shekara biyu ya ƙi, yana ta ji tsoro. Ran da ya tsoron ta ƙare ya yi tawakkali ga Allah ya ce kai ni da a sa auren. Kila dama auren Allah ya ɗalaka shi da aikin shi, sai ran da aka sa auren sai kuma aikin ya zo.
Ni na ga irin wannan ya faru.
A ni na gan shi sosai.
Ni ma kaina na ga ya faru. Na ga wanda ana ɗaura mai yau aure, washe gari aka kawo mai appointment letter ɗin shi.
Saboda abin da ake jira kuma ya ta ji tsoro, abin da Allah ke jira ranar ta yi.
Haka ne.
Wani ma yana da wata 'yan biliyan 1 wurin Allah, wani yana da wata 'yan miliyoyi wurin Allah, amma miliyoyin shi na Allah ya ce in ya aure.
Arzikin na nan Wannan auren da matan da za ka aura.
Yana nan tare da aure. Kana ta jirkita kuma auren yi, kana ta tsoro, kana ta tsoro kuma auren gashi nan kai baka yi auren ba.
Kuma kuɗin sun
Kuma kuɗin sun ƙi su zo. Da za mu ga ka tunkuɗe, ka sa ma Allah, ka faɗi a zuciyarka cewa eh lalle yanzu lokaci yayi ya kamata in yi, kuma ka yi, to za ka sai ga Allah ya samu maka sauƙi.
Sosai.
So babban abin da ake so shine tsoron ne muke son su samarin mun san suna da tsoron, amma za mu zauna al'umma ka zama ni na san wanda sun shekara 40 ba su yi aure ba. Ina da abokanai yanzu haka age mate ina ne, dukansu ba su yi aure ba. Ina da guda biyu, ba zan faɗi sunansu ba, sai kullum na dama mana tsokanar su kan wannan abu. Su kaga wayanda kenan banda kannan mu kuma su ma da ƙasa na. Amma kaga yanzu wanda yake mate na bai yi aure ba, Daban yake da wadda take mace take mate ɗina ba ta yi aure ba.
To abu ne daban, abu ne biyu daban wanda ba za a taɓa haɗa su ba.
Abu ne kaga ba za a taɓa kawo su kusa ba. Yauwa, yaron da yake ɗan shekara 30 bai aure ba, ba wasa ba ne a ce yaron ita shekara 30 ba ta yi aure ba. Haka sati mai zuwa in za mu yi magana, kaga su matan za mu masu uzuri kuma su gane su kuma me amfanin boko a cikin wannan elongation na lokacin da ake cewa, da kuma wannan surutun da ake na cewa mace ta tsaya da kafarta, da wani abubuwa da ake na social media wanda ke ta nuna ma mata cewa ai ki je ki samu naki ki tsaya a gaban kinki. Akwai abubuwan da Allah ya riga ya miki. In sati mai zuwa ya zo za mu faɗa muku abin da Allah ya riga ya muku a addinance. Wannan kuma abin da yake al'adance da kuma spiritual, abin da ake ce masa realistic thinking, shi ma za mu kawo shi mu tattauna shi. So yanzu dai mun kaga mu tattauna na malam saurayi. Ga tsoron shi, ga tashin hankalin shi, ga abubuwan da aka gindaya mishi a gaba. So kaga duk wayannan abubuwan yanzu in zaka samu yaro guda 10, guda takwas daga cikinsu ƙarya ta hana su yin aure.
Gaskiya dai kam.
Akwai wanda yana da abin da ya kamata yau ya tsungulo auren. Kuma ita yarinyar da kake zama da ita, ita she is not getting younger.
Gaskiya.
Ko da tana shekara 16 ko shekara 18 ka fara neman ta, duk lokacin da kai shekara 2 kana tare da ita, ita she is not getting younger. Ko da tana jami'a ne, tana ƙoƙarin ta gama gyaran, ita ma tana tsoron kar ta kai ƙarshen jami'a ba ta samu miji ba, ba ta yi aure ba.
Ƙwarai.
Kuma tana tunanin kar ta zama lokacin ta ƙare tana jiran ka, kai kuma lokacin zaka ce kai kuma baka shirya ba, kuma za ta rasa ka, kuma lokacin ta riga ta wuce lokacin ta kuma ba ta yi auren ba.
Ƙwarai kuwa. Sai ta koma tana
Yawwa. So kuma kaga manufa tunda muka lissafo da zuwa inda muka kawo da in ma ka je neman da manufar da niyyar da komai duka muka ce suna tasiri. So abin da muke kira ga uwaye su kuma sai ya zama yaran mu sosai a ginar da su akan abin da ake ce ma yadda da kaddara ta khairan da kaddara ta sharran, da kuma su san su wane ne idan suna tasowa. Mahaifa da yawa yau da suke Abuja, da suke manya-manyan 'yan gwamnati yanzu, dafi yawanci daga cikinsu gaskiya ba sa gaya ma 'ya'yansu asalin inda suka fito. Yaro ya ga baban shi yau yana da arziki da jifa-jifai da manyan motoci, amma baban bai taɓa gaya mishi cewa ran da ma muka fara aure da mahaifiyarka a cikin ɗaki ɗaya muka zauna ba. Bai gaya mishi cewa lokacin da ya bar mahaifiyarka a gidanku ya tafi ƙasar waje karatu, haka mahaifin shi ya riƙa ci da sha da haihuwarka a wurin kakarka, ce sa ma ake ce maka ɗan wance, saboda wannan kakar taka ita ta riƙe ka.
Sosai.
A Abuja a permanent secretary, a darakta ya girma, a cikin manyan masu kuɗi yake. Don haka nan sai ya yi kataɓarin biki ma 'yar shi ko ya yi kataɓarin biki ma ɗansa. Bai gaya mashi gaskiya ba. So ko da Allah ya saka maka arziki, amma yaron ka ya zama yana da wadatar zuciya tafi. Idan ka sa shi ya ci da zuciya, to zai gina wata rayuwa wadda ba zai iya ɗorewa ba, sannan mu kuma ba za mu samu riba shi ba, mu al'umma da muke tunanin cewa zai haifa mana 'ya'yan da za mu ci riba su, kuma mun gani da yawa sun faru haka, kuma ba a samu cin gashi kan wannan abin da muke tunani ba. So babban abin da ake so ka gina yaron ka ya fahimci kanshi, sanin fahimtar kanshi zai san cewa lokacin da ya ɗauki ƙwaya yake son ya fara sha, zai tunanin cewa wannan ƙwaya ba za ta yi mana amfani ba, saboda za ta riƙa sani bacci, za ta riƙa sani cikin maye, kuma abokanai na za su yi min gaba.
Sosai.
Ka ga me? Shi yasa aka cewa duk yaron da ka bar shi ya samu cikin shi cikin depression ko ya samu kanshi cikin damuwa, sai ya zama abin da ake ma wasu yaran shi ba ya mishi, sai ya zama ya ɗauki ƙwaya ta zama abin da za ta riƙa bashi kawaici, ta riƙa ɗauke mishi wannan tunanin da yake na samun wannan abu. Dan Allah ya taimake ka sama akwai maraya a gidanka ko ka ɗauko agola, to ka san cewa ka ɗauko wata babbar rahama ce. Manzon rahama sallallahu alaihi wasallama shi ma kanshi maraya ne, haka aka da muka sani mu a musulmi da ya kai daraja da girma ta manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Don haka nan, dan ka ɗauko shi daga mahaifiyar shi ko ka ɗauko shi a maraya, ka tuna cewa ka ɗauko wani babban al'amari ne ka sa a gidanka, kuma idan Allah ya girma da shi akan wani. Don haka nan magana ka ƙyale shi ya lallace ko ka yi mishi faɗe ko kuma ka haifi yaran da baka san me za ka yi da su ba. Kaga yanzu cikin wanda suke sauraron mu a rediyo, da wanda suke sauraron mu a suke kallon mu a Instagram. Mutane da yawa wannan magana nake faɗi, yanzu ka je cikin al'umma, yanzu za ka ga mutum ya yi barbara, ya haifi 'ya'ya, ya sako su akan titi, ya ban ma titi sai train ɗin shi. To yanzu kana ganin wannan tsarin da muka faɗo, yana da wannan tsari? Kaga bai da wannan tsari gaba ɗaya a cikin rayuwar shi, saboda bai ma san menene zai kawo ma al'umma ba, kawai ya sake ma al'umma abin da zai zama ma al'umma a tashin hankali. So shine abin da muke kira a cikin wannan program ɗin, ya zama mu ci gaba da tattaunawa a kansu, mu riƙa kuma ci gaba da tuna ma junanmu wannan irin abubuwa. In Allah ya yarda za mu samu canji a cikin al'ummarmu, kuma za mu samu canji a cikin ƙasarmu.
To Allah ya sa mu dace. A masu sauraro, na san cewa kuna nan kun ƙago, kuna son ku kira ku tofa albarkacin bakin ku a cikin wannan shiri, domin kuwa in ba kun shigo ba shirin bai kaiwa inda muke buƙatar shi. Mu ji daga bakin ku, mu ji kuma wani irin shin irin waɗannan faɗakarwar da muke yi yana canza ra'ayin ɗaya su waɗansu daga cikin ku. Abin da muke so mu saurara kenan, ko kuma tambaya kuke da shi akan abubuwan da muka tattauna a shirye-shiryenmu na baya ko kuma izuwa na wannan lokaci. 07045888662 layin maza kenan, mata kuma akan 09022246771. Hello. Wa alaikum assalam.
Fara.
Eh. Da wa muke magana da farko? To Alhassan Tata, muna tare da kai.
Gaskiya Allah ya saka muku da alkhairi da maudu'in da kuke kawo. Wato wannan abubuwan nan ni sai ina jin ma dai duk irin wannan kiraye-kiraye kamar kuna yi akan mu ne kawai. Wallahi Allah, wato kaga duk maganganun da kuka yi, wallahi mu shi kanshi muka samu kanmu muna cikin muna ta nasarar rayuwa. Wallahi auren nan ba ƙarya ba muna tare da iyayen kamar yadda wannan ya ce in kai auren da shi ka zauna da wata mata ka dinga ga ya ake zaman auren, yaya ake daura rayuwar da yadda za a yi har a kai ga
Hello?
Ba sa yin haka.
To Allah ya sa haka Alhassan Tata. Alhassan Tata yi magana akan karatun aure. Shi akwai buƙatar a yi makaranta ta musamman da za ta ringa koyar da zamantakewar aure, ko ko karatun da iyayen mutane ke musu tun daga farko ya ishe su?
Ina ishe su, tunda kana ganin a Qur'ani ma an karantar da mu, an yi magana talak. A sura kutukum aka yi magana kan saki, banda wuraren da Allah ya ambaci aure, ya ambaci zama da maraya, ya ambaci kyautatawa na aure, ya ambaci mecece mata, ya ambaci nisa'i ma fa sura kutukun ma mata aka ɗauka aka ce wannan ma na mata ne. Aka zo aka yi maganar rabon gado, aka yi komai. Ai integral addinin mu gaba ɗaya, saboda idan ka bar gidaje suka lalace, addinin gaba ɗaya namu zai rikici. Yau duk abin da kaga addini ya sha wahala a kan shi, ai ana zuwa islamiyya yanzu ana zuwa masallacin juma'a, sai mun ɗinke titi.
Sosai.
Amma halayen mu sun canza?
Ina fa.
Saboda me? A gidajen mun kasa mu zauna da cewa waɗannan abubuwan they are practical. Abubuwa ne wanda da gangan ake yin su, ba wai ana yin su ba ne abin da zuci ake yin su, ana yin su deliberately.
To 07045888662. Hello? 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 Ina ganin wannan ta kira mu kuma amma ta tafi can tana ta To ina ganin muna ganin akwai yiwuwan wata rana kila ga waɗanda suke shirin yin aure, ya kamata a ce mun haɗa musu wani ɗan ƙwarya-ƙwaryen class da ya kamata a zo a zauna don a tattauna da su.
Ba ta ji ba. A'a, ai ka san ni ina son ma kamar end of the year, ina son mu samu hall.